A bisa sai da dala da ya koma cikin bankuna, aka dakatar da BDC. Idan kana so ka samu dala, za ka iya garzaya kowane banki ka je ka yi apply a baka dala ta hanyar BTA ko kuma PTA. Abin da ake buƙata kawai in za ka karɓi PTA shine za ka zo da ticket ɗinka na tashi da kuma date ɗinka na dawowa, ma'ana departure day date na tafiya da kuma date da za ka yi returning ka dawo. Za ka sa kuɗinka a cikin account ɗinka akan yadda banki zai siyan maka da dala. Za ka buga dala tana ₦400 ne da 12 farashin banki. Kai kuma za ka buga wannan adadin kuɗi ne ₦412 har zuwa sau 4,000. Abin da ya baka shi za ka sa a cikin naira account ɗinka. Sannan ka zo da international passport ɗinka da visa ɗinka, sai ka zo ka yi apply a baka PTA. Idan ka cancanta, kana da wannan duk document ɗin naka sun zama genuine, na gaskiya ne, babu abin da zai hana banki ya baka PTA ko kuma BTA, domin CBN ne ya yi mandating, ya ce da bankuna su ba wa customers wannan PTA ɗin. Za ka iya garzaya kowane banki don neman haka. Mun gode. Kar ka manta, a ƙarshe muna buƙatar a danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Duk kuma wanda bai subscribing ba, idan kana so ka dinga samun bayanai da suka danganci al'amura na kuɗaɗe, to muna so ka lallaɓa ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin ka dinga samun labaranmu idan mun ɗora. Za mu ci gaba da kawo maka labarai da suka danganci kuɗaɗe da kuma al'amura na yau da gobe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update. Mun gode.